Kuwa Habib da ni ya shaƙu. Sakina, babu wata ‘ya mace a duniya wacce ta shaƙu da Habib kamar yadda na yi. Sakina, don Allah, don Annabi Sakina, ki duba halin da nake ciki, ki tausaya ba.
Ba haka ba ne yaya. Dama tun farko abin da ya sa kika ji na ce ba zan bar miki Habib. Saboda yaya ba na son a ɗauki 'yan gidanmu da wata irin manufa. Ko a rinƙa mana kallo kamar 'yan gidanmu tamkar halinsu ɗaya. Yaya, ina son in kare miki darajarki da kimarki a idon su Habib. Ni da kaina zan ji kunya a ce kin tunkari Habib da cewa ya ce yana son ki. Haba yaya, ki tunani. Amma zan iya baki nutsuwa don in sadaukar miki da soyayyar Habib tamkar yadda ya sadaukar miki da soyayyarsa a baya. Matuƙar har zai dawo ya anshe ki hannu bibbiyu kuma a matsayin matar da zai aura. Insha Allahu na miki alƙawarin zan janye jikina daga gurin Habib.
Dawo, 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 dawo.
Na gode, na gode Sakina. Ai saka da alheri. Yau kika tabbatar min da cewa ke ‘yar uwa ce mai kuma son farin cikin ‘yar uwarki. Kuma ina mai tabbatar miki, zan lura miki, Habib ba zai taɓa iya rayuwa ba ni ba, kamar yadda ni ma ba zan iya rayuwa ba shi ba. Zan tabbatar miki cewa Habib yana so na, kamar yadda ni ma nake son shi. Sakina, na gode.
Dawo gida don Allah, sauke kayanka, a garinmu da zafi baka saba.
Dawo, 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 dawo.
Daina kuka, kin ji? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na san yana miki ciwo, ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri, Allah zai ba ki lafiya, kin ji? Ki yi haƙuri.
Mama, na kira Habib ya ce gashi nan zuwa da mota.
To shi kenan, sai ya zo. Sannu, ƙafan nan ya dame ka, sannu. Sannu, ki daina.
Kai. Amma fa gaskiya ka more gida.
Aha, na more gida kuma more gida. Ba tare za mu zauna ba?
Haka ne ba. Amma ka san har yanzu Habiba ta ƙi da ɗage wannan bikin? Ni kuma sai nake tunanin cewa in dai har za a yi bikin nan ba ta nan, kamar abin ba zai armashi ba.
Gaskiya ne. To amma why not ku zauna da ita? Saboda ya kamata ku fuskanci juna. Domin ina ganin idan kai mata bayanai za ta gamsu da abin da kake nufi. Saboda kaga za ta yi tunanin cewa abin da ya faru a baya, idan aka ɗaga bikin nan za a ga laifinta.
Haka ne.
Yawwa, na yi wa darakta magana akan maganar replacement ɗina da kai. To amma ya ce ya yi tafiya. Idan ya dawo zan kai ka ofis ɗin sai mu zauna gaba ɗaya.
Eh, kyau.
In sai ka zauna?
Kan ni fa zama zan yi gaskiya. Da na ɗauka cewa aka yi mutunci, gaskiya sai na zauna na ɗan more gida.
Gashi yau ina ta ban kwana.
Yanzu a ina za mu samu wannan maƙudan kuɗin da suka rubuta?
Ba komai mama, Allah zai kawo inda za a yi.
To Allah ne marufin asirin bawansa. Amin wa alaikum salam. Sannu, lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Kabir, sannu.
Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya da sauƙi.
Amin.
Sakamakon gwaje-gwajen ya fito ne?
Yanzu nan dai likitan ya shigo ya mata alluran bacci, kuma ga takardun magungunan da ya bayar. Sannan kuma ya ce aiki za a yi mata.
Operation? To, likitan ofis ya koma ne?
Eh, can ya koma.
Ya shiga ofis yanzu.
Ok, to, Kabiru, mu je mu gaishe ko?
Barake.
To shi kenan, sai kun shigo. Allah ya wuce lafiya.
Amma likita, ba za a iya samun sassauci akan medical bill ɗin nan ba?
Wato duk abin da ka gani a cikin wannan report ɗin a ƙayyade yake, komai a ƙayyade yake. Daga lokacin shirye-shiryen zamanta a asibiti zuwa lokacin operation ɗinta har zuwa ta samu sauƙi, duk breakdown yana cikin wannan list ɗin. So ne na ganin babu wani abin da za mu iya yi a kai, sai dai wata alfarma guda ɗaya da zan iya muku shine za ku iya biyan rabin kuɗin, in ya so a hankali sai a biya sauran kuɗin.
To shikenan, doctor. Babu wani abu. Yanzu zan baka check na rabin kuɗin. In ya so daga baya sai ka gaya mana yadda za mu biya cikon ko?
Wato ba damuwa, ba a nan ya kamata ka biya ba, za ka je wajen accountant can, ya so sai ka bashi, baka da matsala.
Ok. To shikenan.